A cikin shirin za a yi cewa yayin da wutar daji ke ci gaba da laƙuma gine-gine a birnin Los Angeles, za mu ji abin da ke faruwa daga bakin mazauna yankin. Haka kuma za a ji cewa gwamnatoci da ƙungiyoyin kula da kiwon lafiyar al'umma a jihohin Kano da Jigawa sun himmatu wajen magance matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki ga ƙananan yara. Sai kuma shirin 'yan ƙasa da hukuma da Mahmud Ibrahim Kwari zai kamana. Sai kuma labaran wasanni da zai muku daga nan Washington DC. Amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
To jama'a, assalamu alaikum. Ma'aikatan kashe gobara a kudancin jihar California a nan Amurka na can suna ci gaba da ƙoƙarin shawo kan wutar dajin da ke ci, yayin da hasashe nuna cewa akwai yiwuwar samun kadawar iska mai ƙarfin gaske cikin kwanaki masu zuwa, lamarin da ake fargabar zai haddasa yaduwar wutar. Barazanar karuwar wutar, wacce ita ce babbar abin damuwa a yanzu, na nufin gobarar za ta nufi yankin ɗauke da iska mai tafiyar kilomita 80 a sa'a guda, a cewar hukumar kula da yanayi ta Amurka.
Elevated critical fire weather conditions will continue.
Shugaban hukumar kashe gobara ta Los Angeles, Anthony Marrone ne ke cewa za a ci gaba da ganin ƙarin tashin wutar har zuwa Laraba, kuma hukumar kashe gobara ta Los Angeles a shirye take. Iska mai ƙarfin gaske da yanayin hunturu da ya busar da tsirrai a yankin na Los Angeles da aka yi sama da watanni 8 ba a yi ruwan sama ba sun taimaka wajen rura wutar, wacce ta halaka mutum 24 yayin da ta haddasa asarar biliyoyin daloli. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.7 da ta auku a kudu maso yammacin Japan a ranar Litinin ta sa hukumomin yin gargaɗi ga jama'a da su kaucewa zuwa gaɓar teku, gargaɗin da aka janye shi a baya. Babu wasu rahotanni da suka bayyana cewa girgizar ƙasar ta yi ta'adi, amma an ba mazauna yankunan tekun umarnin su fice a matsayin mataki na kandagarki. Bayanai sun yi nuni da cewa mutum guda ya ji rauni a yankin da ake kira Kyushu bayan da ya faɗo daga bene, kamar yadda gidan talabijin na NHK TV ya rawaito. Masu shiga tsakani wajen kawo ƙarshen rikicin Isra'ila da Hamas sun samu 'yan nasara a ranar Litinin, a cewar jami'an da ke da masaniya kan tattaunawar. Watanni da aka kwashe Amurka da Masar da Qatar suna ƙoƙarin sasanta rikicin ya gaza cimma matsaya. Sai da 'yan makonnin da suka gabata an ga alamun nasara yayin da ake shirin sauyin shugabanci a Amurka. Wasu da ke da masaniya kan tattaunawar, a cewar kamfanin dillancin labarai na AP, sun ce an samar da daftarin wata matsaya da aka cimma wacce yanzu haka Isra'ila da Hamas ke nazari a kai.
And I really hope that the talks going on in Doha will be
Ministan harkokin wajen ƙasar Denmark Lars Lokke Rasmussen kenan yake cewa ina fata za a kammala tattaunawar da ake yi a Doha da labari mai daɗi nan ba da jimawa ba. Batutuwan da ke ƙunshi a daftarin matsayar sun hada da dakatar da buɗe wuta da sakin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su da kuma sakin fursunonin Falasɗinawa da Isra'ila ke tsare da su, sannan a ƙara faɗaɗa hanyar da kayayyakin agaji za su kai ga fararen hula a yankin Gaza. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kusan dakarun Koriya ta Arewa 300 ne suka rasa rayukansu, sannan wasu 2,700 suka jikkata a yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine, kamar yadda hukumar leƙen asirin Koriya ta Kudu ta faɗawa 'yan majalisar dokokin ƙasar a yau Litinin. Hukumar ta ce da ita aka gudanar da binciken da aka yi wa sojojin Koriya ta Arewa da dama da aka kama a Ukraine. Tattaunawar na zuwa ne kwanaki bayan da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sanar da kama wasu dakarun Koriya ta Arewa biyu a lokacin faɗan da aka gwabza a yankin Kursk na Rasha, inda sojojin Ukraine suka kai wani farmakin bazata a watan Agustan da ya gabata.
Zelensky shared photos of two men resting on cots in a room with
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP ke ne ke cewa shugaba Zelensky ya nuna hotunan wasu 'yan Koriya ta Arewa biyu da ke zaune a cikin wani ɗaki sanye da bandeji a jikinsu. Zelensky ya faɗa a ranar Lahadi cewa zai aika da sojojin na Koriya ta Arewa zuwa ƙasarsu idan har shugaba Kim Jong-un ya amince zai shirya musayar sojojin Ukraine da Rasha ke tsare da su. Wani Bafaranshe da aka tsare tun watan Oktoba shekarar 2022 a Iran ya bayyana kansa cikin wani faifan sauti da aka watsa a wata tashar rediyo ta Faransanci, inda ya bayyana mawuyacin halin da yake ciki. Tun da farko an bayyana Olivier Grando mai shekaru 34 da sunansa na farko ne kadai a lokacin da hukumomin Faransa suka ki fitar da cikakkun bayanai a kansa. Sai dai a wani faifan sauti da aka watsa a tashar France Inter a yau Litinin, Grando ya bayyana cikakken sunansa tare da yin gargaɗin cewa shi da wasu Faransawa biyu da ake tsare da su suna cikin mawuyacin hali.
Sauran Faransawan biyu da ake tsare da su a ƙasar ta Iran tun a watan Mayun shekarar 2022 sun hada da Cecile Kohler, wacce malamar makaranta ce, da abokinta Jacques Paris. Ana zargin su da yunkurin ingiza ƙungiyoyin kwadagon Iran don su yi bore, zargin da iyalan Faransawan biyu suka musanta.
Mahmud Lalo ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, wutar daji na ci gaba da ƙona gine-gine da sauran ababen more rayuwa a birnin. Hakan ya sa abokin aiki na Baba Yakubu Makeri ya tattauna da mazaunin birnin Los Angeles, Muhiddin Hadi, inda ya fara tambayar sa halin da ake ciki a yanzu.
Shin ce maka da husiri a tashi a saya na kowa na taimako, irin taimakon da za su yi na ruwa ne, riga za ka kawo, takalmi za ka kawo, ko mai kai dai kake da shi da kake ka gasan kaman wannan abin da ya taimaka da bayin Allah shi ake ciki. Sannan kuma muka zo wurin health mu, sun recommend highly kaman
Wurin batun lafiyan ku kenan.
Batun lafiyar mu, yes. Kowa ya sa face mask, because ya zama na kaman wani ya kama ciwo da shi. So recommend is highly kowa ya sa mask saboda air quality na bai yi
Saboda iskan akwai guba ciki kenan.
Kwarewa.
To bari mu duba wannan abin da ya faru, ya kai kusa da inda ku mutanen ku suke?
Na bai kusa da wurinmu ba, ya kusa bai kusa ba, amma sai in ce maka kamar alal misali wanda ke Newtown yana samun iskan da ke fitowa let's say Nima ko kuwa ya sunan shi Legon.
Wato dai kaman tafiyar da bai fi minti 10 ba kenan daga inda kuke da abin inda abin ya faru.
Kwarai kuwa, ya. Muna samun iska, muna samun toka, ashes da ke abin nan cikin iska yana kaiwa gare mu, yana kaiwa a cikin ɗakin mu ma.
To ko ka san wanda wani abin ya shafi gidan shi ko kuma a'a ya shafi wurin aikin shi wanda dalilin haka bai iya yayi aiki ba?
Akwai su da yawa, amma ni ban san wani haka ba. Muna south ne, kuma abin da ya faru ne ya faru west da north.
Wato ku kuna kudu, abin ya faru kuma daga yamma da kuma arewa.
Haka.
To ku tsakaninku al'ummanku na mutanen Afirka, menene shawarwarin da kuke ba juna game da wannan al'amari da ya faru?
Shawarar da muke ba shine gaga wani abu, or if you see something, say something. Kaga wani abu da yake ba daidai ba ne.
Ka yi magana.
Irin abubuwa ka kai magana, yes. Ka dai shiru da ni na Ghana na fito ko Afirka na fito, ni na ruwana da abin Amurka, a kama kana ciki nan ma garin ka ne kai kuma aiko. So shi in ka gani ka taimaka, ka taimaka. Ka ga shiru kawai ka ce don bayan da ka fito kenan ba so ba ruwanka.
Muhiddin Hadi kenan, mazaunin Los Angeles, a tattaunawarsu da Baba Yakubu Makeri. Gwamnatoci da ƙungiyoyin kula da kiwon lafiyar al'umma a jihohin Kano da Jigawa sun himmatu wajen magance matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki ga ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5, waɗanda yawansu ya zarce miliyan 4 a shiyar arewa maso yamma da arewa maso gabas. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wani rahoto da ƙungiyar IPC, guda cikin ƙungiyoyin duniya da ke bincike akan lamuran kiwon lafiya, ya nuna yara ƙanana 'yan ƙasa da shekaru 5 miliyan 4.400 ne suka fuskanci matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a tsakanin watan Mayu na shekara ta 2023 zuwa Afrilun bara a waɗannan shiyoyi guda biyu. Jihar Jigawa na cikin jihohin Arewa da wannan rahoto ya taɓo, kuma ta yiwu na daga cikin dalilan da suka zaburar da ofishin mai ɗakin gwamnan jihar, Hajiya Amina Umar Namadi, bullo da wani shirin samar da abinci mai gina jiki ga yara ƙanana 'yan ƙasa da shekaru 5 mai lakabin Kwashpap.
Shi Kwashpap shine abincin yara wanda ake haɗa shi da waken suya da alkama da shinkafa ta tuwo da gyaɗa da dawa ja. Mun ɗiba cibiyoyi guda tara da za a dinga koyar da su, kuma idan suka yi ɗin mu za mu ba su kayan da za su yi amfani da su, su shinkafa, su wake, su waye ɗin nan za mu ba su, tunda an koya musu kuma a tsaftataccen waje za su dinga yi. In suka sarrafa suka yi packaging, za mu iya duba kayan, mu duba ingancin su, kuma duka da ma'aikatan lafiya a ciki, kuma akwai consultant.
Sannan gwamnati ta sake saya. Muna da palliative shop, irin ƙananan shagunan nan haka, to da su za mu yi amfani su kai can su saya a basu kuɗin, sannan su sake komawa su saya. Muna so mu yaƙi da tamowa da kwashiwako da kuma duk wata matsala da yaro zai taso ba cikin lafiya da inganci ba. Kuma Allah ya kafin nan, kafin wata 3 za mu waye gari a cikin jihar Jigawa duka yaro zai kasance cikin lafiya kuma ya girma da abinci mai gina jiki. Inda akalla ba ƙasar ba mutum 600 muke so mu koyar wannan abin abincin. So duka asibiti ya danganta da yawan yaran da suke da shi za su yi requesting. Suna son adadi guda kaza. To ke kuma uwa da kike gida ba sisin ki da zaki bayar. Asibiti zaki je, muna da yara kaza, muna buƙatar abinci kaza, a tabbatar a ɗauka a basu.
A jihar Kano kuwa, ƙungiyar AD Rufa'i da ke ayyukan jin kai da na kiwon lafiya ce ta ce ta mai da hankali akan wayar da kan magidanta da iyaye mata game da hanyoyin magance matsalar ƙarancin abinci ga yaransu ƙanana. Dr. Musa Sufi shine jagoran ƙungiyar.
Muna shiga lungu da saƙo wurin ilmantar da al'ummar kansu cewa idan sun yi noma kada su mai da hankali wurin sai da abincin kaɗai, saboda wani za ga cewa manoma za ka yi noman sai su siyar, kuma daga baya su zo suna shan wahala samun abin. To muna ilmantar da su akan irin wannan. Sannan me ake buƙata na abincin da ke inganta yara a cikin garuruwan nan nasu? Akwai abubuwa da suke da ganye, akwai su awara da sauransu, amfani da wasu abubuwa da suke taimakawa wurin rayuwar yaran nan ta faru. Sannan kuma muna jan hankalin gwamnatin ita ma tun da kanta karamar hukuma da ta wannan. Kaga yanzu kamar ƙananan hukumomi, ya kamata su kansu a ji cewa idan karamar hukuma tana da cikin ƙananan hukumomin da suke da irin waɗannan matsaloli, to yana da kyau ya zama ma dole a ji cewa shugabannin ƙananan hukumomi suna maganganu na cewa ga kuɗin da muka ware domin mu doshi wannan abu, ga tsarin da muke da shi.
Dr. Musa Sufi ya yi tsokaci akan wannan yunkuri na mai ɗakin gwamnan Jigawa.
Abin da dai muke so shine a tabbatar da cewa an yi tsarin bisa gaskiya, domin idan aka aiwatar da wannan, to ina tabbatar maka cewa Jigawa za ta zama zakarin gwajin da wanda mun fatan mu kuma shine duka sauran jihohi su yi irin sa, in ma suna da za su ƙara inganta shi su yi, domin ita ma da ɓangaren nan su ƙara koya.
Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Jigawa a Nigeria.
A gai da Mahmud Ibrahim Kwari. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Za a iya samun mu ta yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com ko kuma shafukan mu na kafofin sada zumunta na Facebook, Twitter da kuma Instagram. Yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma. Masu saurari, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Aka dakatar da mu aiki. Babu wani takamaiman dalili wanda yake an gabatar mana da shi.
Su 'ya'yanmu tun daga wannan lokacin da an ka dakatar da mu har ila yanzu ba a ko magana biya musu kuɗin makaranta, don ba mu iya, muna ta abin da za mu ci ba mu iya.
Wanda wannan hali ya yi silar mutuwar ɗaya daga cikinmu, ya samu matsalar bugun zuciya, Allah ya nasa iko.
Ƙorafin ma'aikatan da gwamnatin Zamfara ta dakatar fiye da shekaru 2 da suka shuɗe shine batunmu na yau. A dakace mu.
Sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roko da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more.
Madalla. Masu jim kaɗan bayan kama madafin iko a shekara ta 2023, Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ta arewa maso yammacin Najeriya ya amince da dakatar da ma'aikatan hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar su 145. Hakan dai na nufin umarnin hana su zuwa wuraren aikinsu da kuma dakatar da basu albashi. Yanzu dai fiye da shekaru 2 kenan ma'aikatan na zaman rayuwa na rashin tabbas, al'amarin da ke ci gaba da jefa rayuwarsu da ta iyali cikin mummunan yanayi. Abdulrashid Shitu Bungudu na cikin waɗannan ma'aikata su 145.
Kwatsam aka dakatar da mu aiki. Babu wani takamaiman dalili wanda yake an gabatar mana da shi. Wanda shike kuma duk abin da ya kamata mu yi mun yi a matsayinmu na ma'aikata domin kadin bin haƙƙinmu muna kan yi. Amma dai hawa yau Allah bai sa mun ka samu abin da muke ƙoƙarin mu cimma ba.
Me ya faru aka dakatar da ku?
To, alhamdulillah, mu gaskiya ba mu san wani dalili ba. A kiran mu ga mai daraja gwamnati, mun same shi mu karan kanmu, mun yi magana da shi baka da baka.
Ya tabbatar muna, ya muna rantsuwa da Allah cewa bai zo don ya kori kowa aiki ba, kuma ba zai kori kowa aiki ba. Mu da shi haka da ni mun yi magana da shi haka, kuma ya tabbatar mana da cewa za a mai da mu aiki, mu jira za a je a yi verification. Kuma alhamdulillah, tun daga shekarar da ta gabata, farko farkonta, mai daraja gwamna ya yi kwamiti na verification, kuma mun je dukkan makwarmu da kwakwartar mu an muna verification, wanda shike bayan gama verification, su waɗanda mai daraja gwamna ya sa verification committee suna nan raye, sun tabbatar mana da cewa duka recruitment ɗin da aka yi na ɗauka aiki a jihar Zamfara a wancan lokaci, babu ma'aikatar da aka ɗauki aiki legally yanda ya kamata irin hukumar tattara haraji ta jihar Zamfara.
Baya ga Abdulrashid Bungudu, wasu daga cikin takwarorinsa sun fayyace irin mawuyacin halin da suke ciki biyo bayan wannan mataki na gwamnatin Zamfara a kansu.
Sunana Mustapha Abdullahi, Talatan Mafara Local Government, Zamfara State. Ina kira ga mahukuntan Board of Internal Revenue, Civil Service Commission, mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, da su dubi girman Allah, su dubi halin da muke ciki. Yau kimanin wata 20 da dakatar da mu albashi, wanda wannan hali ya yi silar mutuwar ɗaya daga cikinmu ya samu matsalar bugun zuciya, Allah ya nasa iko. Wanda da wannan halin da muke ciki ya yi silar rashin karatun 'ya'yanmu.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda tsakani da Allah mun shiga halin ha'ula'i, wanda dakatar da mu da aka yi ba mu san hawa ba mu san sauka ba. Rashin wannan albashi da an ka dakatar da mu, mun shiga halin da ko makina ni ban son shiga cikin irin shi. Su 'ya'yanmu tun daga wannan lokacin da an ka dakatar da mu har ila yanzu ba a ko magana biya musu kuɗin makaranta, don ba mu iya, muna ta abin da za mu ci ba mu iya.
Harkan ba ya zan kurra daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura, ya bido haƙƙinsa ya tattara koji ko ke nasa Samura.
Tuni dai masana dokokin ƙasa da sha'anin shari'a suka fara tsokaci dangane da wannan batu. Barista Bello Galadi, tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ne reshen jihar Zamfara, ya yi tsokaci kan tanade-tanaden doka game da sha'anin sallama ko kora ko kuma dakatar da ma'aikaci daga aiki.
Shi aiki na gwamnati kamar mu'amala ce ko kasuwanci, da kuma ba a tursasa ma kowa. Ba a tursasa ma wanda ya ɗauki aikin, ba a tursasa ma wanda ke aiki ɗin. Mu'amala ce tsakanin mutum biyu, kuma sai kowa ya yarda sannan ake yin ta. Saboda haka idan gwamnati ta ce ta gaji da aikinka, to ba buƙatar ka ce dole sai ka yi aiki. Idan kai ka ce baka buƙatar aiki da gwamnati, ita kuma babu buƙatar gwamnati ta tilasta maka yin aiki. So idan gwamnati ce ta gaji da aikin ma'aikaci, wajibinta ne ta sallame shi, ta ba shi takardar sallama, ta faɗi cewa ta sallame shi ne don ba ta buƙatar aikin shi, sannan duk abin da ya shafi haƙƙin shi ta ba shi. Idan kuma gwamnati ta sallami ma'aikaci ne da tunanin cewa ya aikata wani laifi, shi ma akwai dokoki na civil service rules kafin a sallame shi. To idan ya kasance an sallami ma'aikaci ba a faɗa mishi abin da yasa aka sallame shi ba, ba a faɗa mishi kuma wace ma irin sallama ce aka yi mishi ba. Sallama ce ta ba a buƙatar aikin shi ko sallama ce ta ya aikata laifi. Kaga akwai saba doka ta ɓangaren gwamnati ta wannan fuskar. Sannan idan misali kuma an sallame shi ne don tunanin cewa an ɗauke shi ba kan ƙa'ida ba, to shi kuma yana da kyau a tantance menene ya faru na rashin bin ƙa'ida wanda aka aikata, tunda ita gwamnati ci gaba take yi. Da gwamnatin Yarima, wanda shine farkon gwamnan jihar Zamfara, da gwamnatin Dr. Dauda Lawal, wanda shine gwamna yanzu, duka gwamnati guda ce. Mutanen ne kawai ake jujjuyawa, amma dai duka gwamnati guda ce. Duk abin da Yarima ya aiwatar a madadin al'ummar jihar Zamfara ya shafi gwamna wanda yake kai yanzu, sannan ya shafi gwamna wanda zai zo bayan wannan. Saboda haka al'amari ne wanda yake tafiya har abada.
Yayin da masana dokokin ƙasa da shari'a ke fashin baki dangane da wannan dambarwa ta sallamar ma'aikatan haraji su 145 a jihar Zamfara, shugaban ma'aikata na jihar Zamfaran da shugabar hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar sun ki cewa uffan dangane da wannan batu, wato lokacin da wakilinmu Abdulrazak Bello Kaura ya tuntuɓe su. Masu.